Kewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Fitilar mu a wannan mako za ta haska irin hajar da muka gaza ribata ne daga mutanen farko da kuma ƙyanƙyasar inji wanda turawan mulkin mallaka suka yi wa mutanenmu na wancan lokaci. Ko da koma iya gano zuban adashi da ke kanmu domin sauke bashin da rayuwa ke binmu, wanda wani mawaƙi a baya ke cewa wai bahaushe mai ban haushi da Tanko mai kan bashi da ba ruwansa da dashi sai neman abin miya.
Fitila za ta zaga gidan kowa.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Ko da yake dai masu magana kan ce wai kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Amma kuma su masu hikimar maganar sukan ce waiwaye wai adon tafiya. Za mu ɗan waiwaci shirinmu na baya domin gina wannan shiri na yau. Idan dai za mu ci gaba da ta'aliki akan rayuwar da magabata suka yi, mun dinga yi wa kanmu tonon silili kenan, wanda matuƙar za mu yi wa kanmu adalci, to kuwa za mu gano fa cewa an bar baya da ƙura. A cikin irin hali da al'ada da muke ciki, ga alamu kafafunmu ba za su iya ɗaukar gangar jikinmu ba, ganin yadda yawanmu ke neman rufe dukkan nauye-nauyen da ya kamata a ce mun ɗauka. Idan kasafta gonakin da muka gada za a yi a raba wa kowa ya noma, akwai yiwuwar wani fa ba zai samu ko tako ɗaya ba a gonarsa ta gado. Kaga kuwa shi kansa noman da muke gani kamar shi ne gadonmu mu 'yan arewa zai iya kubce mana kamar yadda sauran sana'o'i suka ƙaurace mana. Zan kara rawaitar maganar baturen nan mai yawon ganin kwakwaf da ake kira Henrik Barth, wanda na binciko a cikin wani littafin tarihi mai suna The Anthropology of Nigeria. Henrik Barth, wanda ya ziyarci Kano a tsakanin watannin Fabrairu da Maris na shekara ta 1851, ya ce wata dama da Kano take da ita shine cewa kasuwanci da kere-kere suna tafiya kafada da kafada. Kuma kusan daukacin gidaje ko iyalai da ke birnin suna da hannu a cikin wannan harka ta kasuwa da masana'anta. Barth ya yi jinjina ga mutanen Kano na wancan lokaci ganin yadda suke samar da kayayyakin da ya fi ƙarfin amfaninsu, inda har sai sun fidda kayan zuwa ƙasashen waje, da hakan ke jawo musu tarin arziki na kuɗin shiga. Ya ce na yi ɗan ƙaramin kiyasi domin auna yawan kayan da fatake ke kaiwa birnin Tumbuktu ko Tambuktu kaɗai, wanda a ƙaramin takadiri ya zarce lodin raƙuma 300 a duk shekara. Kimar kuɗin da ake samu a wannan safara kuwa ta kai kuɗi kimanin wuri miliyan 600, wanda ba zai ce waɗannan kuɗi duka ƙarin wani kuɗin shiga ne daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin Kano. Kana ya ce masu karanta rahotonsa ba za su iya ganewa yawan kuɗin da darajarsa ba har sai sun san cewa da kimanin wuri 50,000 ko 60 lokacin iyali za su iya rayuwa ta jin daɗi da annashuwa tsawon shekara. Hakan kuwa ya ƙunshi har tufafin da za su sanya na alfarma. Henrik Barth ya yi wani kalami wanda ya jawo hankali na a wannan lokaci, inda ya ce ko da dai masana'antu irin waɗanda suke Kano ba su kai girman na ƙasashen Turai ba waɗanda ke amfani da injina, amma ganin yadda suke ba wa al'umma ayyukan yi da ke gamsar da su ta yadda suke rayuwa ba tare da sun yi watsi da tadodi da al'adunsu ba, ya ce dole ne mu ɗauki Kano a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya farin ciki da annashuwa a ɗaukacin duniya. To ya lamarin yake a yanzu? Domin a wani bincike da wata hukuma ta ƙididdiga da ake kira Kano State Statistics Restructure Board ta yi a jihar Kano kaɗai, akwai yawan al'umma da ba zai gaza miliyan 18 ba, wanda a cikin wannan alƙaluma yara 'yan dugui-dugui da ke gararan ba a jihar da sunan ko dai almajiranta ko neman na sakawa a bakin salati sun tasamma yara miliyan 3,670. Mata kuwa da igiyar aurensu ta yanke da suka ƙunshi 'yan mata 'yan ƙasa da shekaru 14, an kiyasta cewa sun kai zawarawa 857,443. Alƙalman Kana sun fayyace irin gudunmawa da mutane suka fi bayarwa, musamman akan abun da ya shafi harkokin tara jama'a, domin a yanzu akwai zunzurutun masalatai 435,389, wanda idan za ka raba wa ɗaukacin mutanen Kano waɗannan masallatai domin su yi sallah, kowane masallaci komai girmansa zai samu mutane 40 ne kaɗai. To amma ta ɓangaren samar da abin yi kuwa, a yanzu dai masana'antu a Kano masu gurza aiki guda 58 ne. Inda a wannan kiyasi idan za ka raba mutanen Kano akan adadin masana'antun a kowace masana'anta, za ka iya samun mutane da ba za su gaza 300,000 ba. Kai koma dai ba mu yi irin wannan hasashe ba, matasa majiya ƙarfi marasa aikin yi a jihar Kano an ce yanzu haka sun kai miliyan 3,800,000.
Kun ga idan muka yi kwatance da maganar da Henrik Barth ya yi ta irin kayan da ake gurzawa a Kano tsakanin gidaje da iyalai a shekarar 1851, za a gane cewa yanzu tarin al'ummar da ke wannan yanki ta dogara ne akan saye da sayarwa na kayayyakin da wasu mutane ke sarrafawa. Wannan shine dalilin da ya sanya jama'ar mu kan da jijiyoyin wuya wai dan an rufe bodar shigo da shinkafa. Shinkafar da muke da koguna da yalwar ƙasar noman da za mu iya ciyar da wasu ƙasashe.
Fitila za ta zaga gidan kowa.
Da wannan zan bar masu sauraro da nazarin sauran alƙalman tsauroro na al'ummar baya domin na waiwaci ɓangaren al'ada da hikimomin mawaƙanmu na jiya, waɗanda ko da dai a yanzu ana musu ganin maroƙa ne, amma a baya da aman gangarsu maza suka motsa domin ɓarje gumi wajen ciyar da jama'a abinci da har wasu ƙasashe ke ribata. Akwai kaɗe-kaɗen noma da na 'yan gayya waɗanda ke ƙara wa manoma ƙwarin gwiwa wajen yin irin ayyukan da motocin noma ke ɓata hankalin dare kafin su yi a wannan lokaci.
Noma babbar sana'a, kowai da ya ba noma babbar sana'a, kowai da ya ba noma babbar sana'a.
Zangale noma daidai ne, kowa aje gero da dawa.
Zangale noma daidai ne, gero da dawa.
kowa aje
Wannan ya neme takaici, noma babbar sana'a, kowa ya ba
A taimake bayan ka Allah.
Allah ka ya mariyawa, noma babbar sana'a.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Yara da mun waƙa mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo, yara duk waƙa da nake maku, ban kamar Shata ba uban hajo, ya riƙe noma tushen arziki.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Basira wanda Allah ya yi mana, bai kyautu mi watsi da shi ba duniya. Dimbin basira wanda Allah ya yi mana, bai kyautu mi watsi da shi ba duniya. Mai ƙoƙari mu ciyar da al'adu gaba, sana'a da al'adun mutum gargajiya. Sana'a ta saƙoƙinmu ya yi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Mun ƙaga doka kayayyakin saƙa duka, nan za mu zana kaɗan ku ji su da ɗaiɗaya. Da uwar masaƙa gashi nan mun ƙirƙira, jaki kaza ja baya ga su gaba. Kuma ga mataki ga matuƙi nan haɗe, takala a nan injin ya ƙunsu gaba ɗaya. Mun kaga ɗan ifa muna tafiyar da shi, ga ƙoshiya kana da hanjin ƙoshiya. Kuma ga matsefa ba a komi sai da shi, sannan da allera suna tafe bai ɗaya. Da cakarkari ga kunkuru an harhaɗa, an sami mai tare zare a wuri ɗaya. Ni ba masaƙi ne ba na faɗi ɗan kaɗan, kaya na saƙa babu bare ko ɗaya. Ko dai da ban jera a tartibinsu ba, fata a gane nufin mu kullum safiya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jafan ba za su bi mu ba duniya.
Fitila za ta zaga gidan kowa.
Waƙoƙin gargajiya irin na su Ɗan Ƙwairo, Jan Kiɗi, Ɗan Dawo, Na Rambaɗa da Sa'idu Faru da ake yi wa sarakuna da irin waɗancan kaɗe-kaɗen gayya da waƙoƙin amare da tatsuniyoyi da wasannin dandali na yara yanzu duk sun bi shanun sarki. Domin a yanzu kaɗe-kaɗen 'yan nanayen zamani ya fara sukwa da turjiya a ƙofofin masu mulki, wanda a baya su ne kan ɗauke wa mawaƙan gargajiyar duk wata hidima domin raya al'ada. Yanzu dukkanin rubuce-rubuce da wallafa sun koma kan harkokin soyayya. Na taɓa tambayar wani makaɗi shahararre wanda ba zan ambaci sunansa ba dalilin da ya sa makaɗan gargajiya ke mutuwa da kiɗansu, wato dai da zarar wani makaɗi ya mutu to gidan ya mutu. Amsar da ya bani ta ban mamaki, domin cikin hikima ya ce waɗanda ake wa kiɗan ne yanzu ba sa so. Domin irin wannan zubi yanzu haka ya sanya mun fara tsintar kanmu a cikin wata rayuwa ita ba ta Bahaushe ba kuma ba ta Larabawa ba, amma wacce zubinta ya fi kama da ta wasan kwaikwayo na Indiyawa ko kuma tsalle-tsallen rawa na baƙaƙen fatar Amurka waɗanda suka rasa iyayensu a baya a cinikin bayi, wato dai nigas. Yanzu ire-iren waɗannan tarodi sun fara sanya wasu 'yan matan Hausawa da samari shiga neman canza fatar jikinsu domin ta dace da kalar da suke ganin ta fi tasu kima da daraja. Wai aka ce idan tururuwa ta so lalacewa sai ta zubda fiffikenta. A nan zan dakata da waiwatar irin matsaloli da muka fara tattaunawa a shirinmu da ya gabata, da kuma fara neman ba'asi akan yadda lamarin jama'armu ya fara sakwarkwacewa, da kuma fara neman ba'asi akan yadda lamarin jama'armu ya fara sakwarkwacewa, inda muka shiga halin tufka da warwara.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Wasu da dama daga masana da ke bibiyar irin wannan uwar watsi da muka yi da al'adunmu sun bayyana cewa irin shuka da Turawan mulkin mallaka suka mana a baya ita ce take tsiro a halin yanzu, domin dai dama sun shigo kasashenmu ne domin su shahadantar da mu akan bibiyar irin tafarkinsu ta hanyar kaskantar da jinsinmu da kabilarmu da yarenmu da al'adarmu, inda za su ɗora jinsinsu da kabilansu da yarensu na Turanci a matsayin mafifita akan namu. Hakan kuwa ta sanya daga lokacin da muka fara kiran Bature zaki, sai muka zamo mun daina kallon ci gaba ta mahangar al'ummarmu, sai muke hangen alamar ci gaba ita ce tsarin Turanci da yaren Turanci. Harakan ta sanya muka fara ganin magabatanmu a matsayin marasa ilimi da hikima, muka koma ɗaukar darasin rayuwa a wurin Turawa. Wato dai a yayin da a baya suka haramta cinikin bayi da bauta da ake yi a gonakinsu na rake a Brazil da St. Domingos da ɓangaren ƙasashen arewacin Amurka, sai gashi sun taho mana har gida, muna musu ganin iyayen gida, su ko suna ɗaukar mu kamar wata kadara da suka mallaka. Da wannan ne Turawa suka bautar da tunaninmu kuma ba da mulkin kai, amma a ɓangaren tunani da sarrafa basira sun makantar da tsohon hankalinmu, suka jefa mu a kwatanta rayuwarmu da wacce suke kai, wadda muke ganin ita ce rayuwa ta zamani ta masu wayayyen kai. Kamar da yadda muka yi watsi da ginin ƙasa wadda muke ganin tamkar ci baya ne, muka shiga neman haɗa dutse da dutse domin dai kada zamani tafi ya bar mu, ko kuma domin nuna bajinta da isa ta 'yan zamani. Kar ka ga irin wahalar da mukan sha kafin haɗa kuɗin kafa ginin siminti da kashe linta da irin tsabar kuɗi da muke nutsarwa wajen zuba rufi irin na 'yan Cana. Amma inda za ka shiga gidan ƙasa lokacin zafi, za ka iya share barcinka ba tare da neman wutar lantarki da za ka kunna iskar sanya ɗaki ba. Kana idan lokacin sanyi ne, domin ɗakin ƙasa ya fi duk wani babban bargo da za ka turmuza kanka a ciki, matuƙar dai a gidan dutse da dutse kake. To ba wai wahalar da kai wajen ginin da kuma rashin kamanceceniya da yanayi da ginin siminti yake da shi ba ne a wannan yanki abin dubawa. Daukacin kayan da ake amfani da suna wannan gine-gine hajoji ne na kasuwannin ƙasar Turai waɗanda muke samar musu da ciniki, mu ko namu suke ƙara tagayyara a kasuwannin zamani. Ta wannan misali za ku gane cewa ta tattalin arziki da muke tunƙaho da shi a baya, yanzu injinan da suke kerawa ne a hankali ke neman mayewa hannayenmu na kaɗin zare da mazarin murza auduga da ɗaukacin kayan saƙa da rini da a baya akan yi lodin raƙuma sama da 300 a kai Tambutu ta ƙasar Mali daga Kano. To ta yaya ne za mu iya ganewa? Karatun da suka ɗora mu a kai na boko ya taimaka gaya wajen jefa al'ummar mu cikin sahun duniya akan yaɗa basira da hikimomi waɗanda suka yi shura a baya.
Domin ba domin karatun bokon ba, ai da irin su Malam Abubakar Imam ba su samu damar sanya wasu hikimomi da al'adun Hausa cikin littafansu na magana jari ba. Kuma da bokon ne mutanenmu a yanzu kan saurari duk abin da Bature zai faɗi har ma su gane su mayar masa martani. Da shi ne muka koyi fasahohi irin nasu akan noma da kere-kere da likitanci. Dole ne mu yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima. To amma a inda gizo yake sakar shi ne, ba wai mun koyi karatunsu ba ne domin gane su da kuma ɗora ɗanbar yadda za mu cin musu ta hanyar raya namu tsarin da fasaha. A'a, duk wani ɗan boko da ya bautu akan karatunsa so yake ya ɗau tafarkin rayuwa irin ta Turawa, domin irin ta kakanninsa ci baya ce. Ta Turawa ita ce ci gaba. A nan zan kawo wani yanki na irin tsokaci da marigayi ɗan masanin Kano, Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule ya taɓa yi akan yadda muka rushe kawunanmu da kanmu, muka daka rawar Bature, muka rasa turmin daka tamu.
We are no longer what we were. What is happening today?
Rayuwarmu a yanzu ba irin ta da bace. Abubuwan da suka faru a yanzu ba sa daga cikin ɗabi'unmu. Kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai waɗanda Sardauna da sauran magabatan farko suka bar mana, a yanzu ba mu da su, ba ma tare da su. A yau, kamar yadda na saba bayyanawa, a halin da muke ciki, tsarin rayuwar iyalinmu ta lalace. Girmama manya, wanda shine babban jigo a al'ummarmu, yanzu ya ragu sosai. A gaskiya, inda ba a buƙatar ta, ta zama marar amfani. Alamomin juyin juya hali suna ta bayyana. A taƙaice dai, akwai rashin ma'ana a falsafar rayuwa, rashin tsaro a aikin gwamnati,
Chaos in politics,
rikice-rikice a siyasa, rashin ɗa'a a cikin al'umma, rashawa a tattalin arziki, abin takaici a ayyukan fasaha da kuma rashin basira wajen rubuce-rubuce. Ba haka Arewa take ba a baya, ko ma a Najeriya gaba ɗaya. A zamaninmu, al'umma ce da shugabanni suke girmama junansu duk kuwa da irin bambance-bambancen ra'ayin siyasa. A zamaninmu, al'umma ce dukkaninmu muke martaba juna, ba haka lamarin yake a yanzu ba. Sai dai wasu suna ganin cewa Turawan da suka yi mana mulkin mallaka ne suka canja mana tunani.
Same today. Perhaps
Idan aka duba hakan ta wata fuska, zai iya zama gaskiya, amma a hakikanin gaskiya laifinmu ne.
It is true to a certain extent.
Saboda mu ne masu kula da al'amuranmu, dole mu ja ragamar rayuwarmu.
We are masters of our fate. We should be captains of our soul.
Bayan nuna ire-iren abubuwan da muka rasa, dan masanin ya yi ƙarin bayani akan irin tafarkin da ake kai a baya, wadda ya ce ko da dai za a zargi Turawan mulkin mallaka, ai idan an bi ta ɓarawo to a bi ta mabi sau, domin dai barewa ba za ta yi gudu ba 'ya'yanta su rarrafe. To ruwa cikin cokali dai wai ya ishi mai hankali wanka har da alwala. Ire-iren waɗannan mutane fa da ke waɗannan kalamai su ne irin 'yan boko na farko da Turawa suka kyankyasa. Sai dai da ke sun ɗan ɗosano hikimomi irin na mutanen farko, sun iya gane inda gizo yake sakar. Zan ƙara komawa na yi ɗauraya akan irin batu da ɗan masanin ya yi kan cewa Turawa mulkin mallaka su ne suka yi irin wannan kyankyasa wacce ke kama da kyankyasar inji, wadda ta sa muka yi tashin rashin gwaba tamkar na waɗanda ba su da uwa bare uba. Amma ɗaurayar da zan yi, zan janyo wata aya ne a cikin littafin wani ɗan Afirka baƙar fata daga Dar es Salaam da ke Tanzania, wanda ya taɓa nazari akan yadda Turawa ko Turai ta maishe da Afirka koma baya, wanda ake kira Walter Rodney. A cikin surar littafinsa da ya kira Karatu Domin Koma Baya, ko Education for Underdevelopment a Turanci, ya ce ba wai an shigo da karatun boko ba ne domin a zaburar da 'yan Afirka su yi kishin kansu da al'ummarsu, ko kuma an kirkiro shi daga tsakankanin 'yan Afirka wajen amfani da ma'adanansu da al'adunsu. A'a, an dai gina boko ne ta hanyar samar da waɗanda za su tallafi mulkin gwamnatocinsu da kuma riƙe musu ragamar ayyuka a kamfanoninsu. Ko da yake da ya ce tsarin karatun guda biyu ne, na makarantun 'yan mishan waɗanda burinsu shine su samar da ƙarin mabiya, da kuma na makarantun 'yan mulkin mallaka waɗanda kawai suna neman yadda mulkinsu zai bulle ne ko domin tsarinsu na jari hujja. Shi kuwa wani marubucin tarihin nan ɗan ƙasar Kenya, wato marigayi Farfesa Ali Mazrui, wanda ya rasu a shekara ta 2014, ya yi tsokaci a wasu kalamai da ya taɓa yi a baya kan yadda irin waɗannan kamun ludayi ya ruguje mana ci gabanmu, muka koma barori a hannun Turawa, yanzu kuma mabarata da ke jiran kuɗaɗen tallafi daga gare su.
In my view, Africa's weakness
A ra'ayina, raunin Afirka ya ta'allaka ne akan abubuwa guda uku: rashin ci gaban fasaha, rashin ƙwarewar aiki da raunin sojoji. Sai dai waɗannan abubuwa sun ƙara ta'azzara matsalar rashin daidaituwan mulkin demokradiyya, cin hanci da rashawa, da rashin tsayar da shawara guda, wanda lalacewar al'adu ya haifar. Hakan ya fito fili ta hanyoyi irin su tunanin da ake na cewa Manyan ƙasashen Turawan Yamma na da wata dama ta musamman na mulkar kowace ƙabila a daidai lokacin da suke ƙoƙarin hana sauran ƙasashen mallakar muggayen makamai.
It was readily assumed
Sannan ana zaton cewa manyan ƙasashen na Yamma suna da wayewar da za su iya haifar da yaƙin duniya, amma dole ne a hana ƙasashen Afirka haifar da rikice-rikicen ƙabilanci.
Wannan mawallafi ya yi ƙoƙarin gaske wajen fayyace irin rikirkicewar da hankulan 'yan Afirka ya yi wajen kasa gane hanya ɗaya tilo a cikin hanyoyi uku da aka rene su a kai, domin a yadda ya zayyana, Afirka renon gargajiya ce, sai kuma ta shiga cikin renon Larabawa ta hanyar Musulunci, sannan ta faɗa hannun renon Turawa mulkin mallaka. Irin wannan wasan kura da aka yi da tunaninmu shine ya sanya muke kai goro mu kai mari a tsakanin waɗannan hanyoyi guda uku. A ƙaramin misali yanzu da zan iya bayarwa, dokokinmu ba su ba wa sarakunanmu wata dama ta sarrafa al'umma ba ko tsara musu tudun dafawa. Kundin tsarin mulkinmu ya sallada harkokin al'umma ne ga hukumomi na gwamnatoci da ake kafawa ta hanyar demokuraɗiyya wadda Bature ya kawo mana. To amma duk da wannan dokoki, har yanzu irin kima da daraja da ake bawa rawanin mai unguwa ko dagaci ya ɗara irin girma da ake gani na kamsala da ke wakiltar mazaɓa su kutum. Kai, har ma shi kansa kamsalan kan durƙusa ya gaida mai unguwa ko dagaci, domin shine al'umma ke hannunsa, amma shi ko kamsala shine ke da mulki. To kaga an ki cin biri an ci dila kenan. Mu ba mu hau kan gargajiya ba, gashi kuma Turancin yana neman zame mana ƙalubale. Kinayoyi irin na mutanen farko wajen renon hankalin yara sun fi tasiri akan irin tsarin da muka ɗora rayuwar yaran a yanzu na karance-karance da haddodi da ke yin tasiri kawai wajen nuna basirar tilawa babu aiki. Kinaya irin ta "mai ƙarya ɗan wuta ne" ta ɗora yara a baya wajen kaucewa faɗin ƙarya da kama ɗaya kinayar ta "gaskiya 'yar Allah". Tsoratarwa da ake yi a baya ta idan yaro bai sa hula ba ɗan zai mar fitsari a ka ya cika wa yara riƙe al'adar sanya hula. Yana da sauƙi mu iya rena ire-iren waɗannan hikimomi da tasirinsu a rayuwa, domin dai muna ganin ba mu gansu a cikin littafan da muke karantawa ba. Amma kuma abu ne mai wuya mu iya ƙirƙirar irin waɗannan hikimomin da za su jagoranci gudanar da rayuwar yaran akan nagarta. Domin koyon mulki da hannu, wa ka ce ya fi koyon mulki da baki. To shin wani irin bashi rayuwa ke bin mu a halin yanzu?
Fitila za ta zaga gidan kowa.
Sai mu tara a shiri na gaba domin jin irin bashin da rayuwar ke bin mu, ko dai mu biya bashin ko kuwa ya nutsar da mu a cikin sahun bayan 'yan jari hujja na zamani. Da haka nake ban kwana da ku a daidai wannan lokaci. Saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa. Fitila za ta leƙa gidan kowa. Fitila za ta zaga gidan kowa. Fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa.
Tumadalla, Babangida Usman kenan da shirin Fitilar Rayuwa. Da fatan kun ji daɗin shirin, ku tara da shi a cikin wani shirin nan gaba idan Allah ya yarda.